Ruwa Biyu, babi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina son ka, shi yasa zan raba ka da duk wacce za ta shigo rayuwarmu. Ni na dace da kai ba ita ba, ni ce mafi cancanta da rayuwarka. Duk wacce za ta shigo rayuwarka ba son ka take yi ba kamar yadda nake son ka. Tana faɗar haka tare da shafa fuskar shi zuwa kan shi, tare da haɗa goshin su yadda yake kallanta kamar mai shirin tuna wani abu. Yasa ta saurin gama abin da za ta yi ta fice bayan ta bashi abincin da Dr. Salim ya kawo mishi. Tana gama ta bashi ruwa da magani, sannan ta sa shi ya kwanta, ita kuma ta fita. Gurin Niha ta nufa tare da zama tana murmushi, ta ce, "Na haƙi ji abin da Dr. Salim ya gaya min, wai mara lafiya nan yana da mata har da ciki." Gyara zama sosai Niha ta yi tare da zuba mata ido kafin ta ce, "Ke, ba na son shirme, wannan baturen ne yake da mata har da ciki? Na laifin a ce an yi baikon shi, ba wai mace har da ciki ba." Cikin jimami da bakin ciki ta kau da kanta, sannan ta buɗe wayarta ta miƙa wani Hassan, nan ta juya abin da kamar ba ita ba. "Anya ke ce haka? Dan Allah kar ki lalata musu rayuwa please, ba irin Salim ba ne da zai jure abin da kika mishi. Tunda kika ga yana ce da zana ta, tabbas zuciyarsa a haɗe take da juna. Karki dalilin da za su rabu da juna, yin haka tamkar musanyar farin cikin da bakin ciki ne. Kin san Allah ba zan iya rabuwa da shi ba, dan kar na ɗauke shi zan babban laifi ne, amma da na ɗauke shi cak na gudu Pakistan da shi. Babu abin da ya dame ni da farin cikin wasu, ni idan zan samu biyan buƙata na babu abin da ya dame ni da kowa." Ta faɗa hankalinta kwance tare da kallon hoton shi tana murmushi. "Wallahi baki da imani, baki da tausayi, tunanin ki son shi kike. Yo wallahi babu soyayya, tsantsar sha'awa ce yake baki, amma wanda yake so Salim ne, kuma shi zuciyar ki yake buƙata. Wannan mara lafiyar yana da rayuwar shi da duniyar shi. Kar ki lalata masa farin cikin da suka gina." "Me yake son na yi? Na rabu da abin da zuciyata take so, na rabu da muradin zuciya?" Ta faɗa haka saboda kare kanta. Bakin ciki ya gama kama ni kafin ta ce mata, "Wallahi baki tsoron Allah ya kama ki da haƙƙinsa? Ki dubi yadda ya zauna yana zana hotonta. Wallahi kar ki shiga al'amarin bawa da ubangijinsa, domin zaki sha mamaki idan lokacin yayi zaki dawo da kafarki." "Na kina min bakin ciki da abin da na samu ne? Idan ba hasada ba, ina ruwanki da abin da na ce zan yi? Dan uwanki ne ko matar shi yar uwarki ce? To bari ki ji, ban taba jin na kwanta da wani namiji ba. Idan kuka dame ni sai na kwanta da shi, yadda matar shi ta haƙura da shi kenan har abada. An sa ido kawai. A haka zaki kare, babu karin da zai ce yana son ki." Kwalla ne suka shiga zuba a idanuwan Niha, duk abin da suke Dr. Salim yana jin su. Da haka ya jawo ta tare da kallon yadda Niha take tattara kayanta, sannan ya ce musu, "Kun bani kunya yau, kun ne da faɗa kamar ba aminan juna ba. Tunda ta zaɓa abin da take so, ke Niha sai ki barta, idan kuma kina da wani ke ma sai ki riƙe, idan baki da shi zo mu yi gaba. Idan ya so sai mu tattauna akan mu, ba kan kowa ba." A yau ya tabbatar da Anya ba ta ƙaunar shi, don haka ya ce ni haɗa kayanta suka bar gurin a tare. Miƙa mata hanki yayi ta goge fuskanta, suna tafiya suna hira tare da yar dariya. Tsaki Anya tare da bin su da harara. Bayan barin su gurin, Anya kallon Niha ta yi, sannan ya ce mata, "Dan Allah ina son ki pretending da muna son juna, dan Allah yadda zan janyo hankalinta gare ni. Na san kina da wanda yake so, amma zan mishi bayani. Kin ga ita bata san kina da saurayi ba, amma ka san ni zan yi wa Dr. Uzaifa magana kuma zai fahimce ni." Daga nan suka samu Dr. Uzaifa da batun da yake bai gama kafa gwamnatin shi ba, da ƙyar ya ba su haɗin kai. Ana tsoron kar al'amarin ya kwaɓe mishi. Da yamma jirgin sun Momi da Alim ya sauka tare da Sidira, wacce idanuwanta kawai za ka kalla ka fahimci yadda ta sha kuka sosai. Burinta ta ga mijinta, ta ga a wani hali yake ciki. Hotel ɗin da suka yi bikin ne su motar su ta zo ɗaukar su har da Saratu tare da Nasiru suka nufi hotel ɗin. Da ƙyar Sidira ta yi wanka tare da saka simple gown gabatar da sallah ta yi. Sannan ta taba abinci wanda ƙarshe sai fruit aka kawo mata ta ci. A can ɗakin amarya da ango kuwa har yanzu babu abin da ya haɗa su, asali ma tsoron kasancewa da juna suke, musamman Amil da ya gama tsorata da al'amarin mata. Haka yi wankan shi ya fito, sannan ita ma ta shiga ta yi nata. Tana fitowa ya kalle ta sau ɗaya sannan ya kau da kanshi, duk sai ta ji babu daɗi. Bayan sun shirya ya zauna ya ci abinci ya bar mata sauran, tana fitowa ta ci, sannan ta shirya cikin riga da siket na atamfa, sannan ta fito tana ɗakin Sidira bayan ta yafa babban mayafi. Tana zaune ta saka kwandon fruit a gaba tana murza kamar ta samu tuwo. "Sannu Allah ba za ki ci abincin da zai gina yaron cikin ki ba, sai dai apple da strawberry da sauransu." Murmushi ta yi sannan ta ce mata, "Ba na jin daɗin abincin ne, kamar 'ya'yan itace, yana da tsamu tsamu tare da ɗan zaƙi kaɗan." Kallon Saratu ta yi ta ga kamar tana da damuwa. Ijiye papaya ta yi tare da zuba mata ido kafin ta ce mata, "Ki yi haƙuri tare da ƙoƙarin ɗaukan duk wani damuwar ki, karki da fuskar ki ta zama ma'ajin damuwa, da haka zaki fahimci su waye ke tare da ke." Daga haka ta ci gaba da abin da take tare da natsuwa akan fruit. Bayan ta gama wannan ta juye tare da miƙa sakamakon buga ƙofar da aka musu.
Tunda suka fito take kallon garin London, ya burge ta sosai tare da bin ko ina da kallo har suka iso asibiti. A hankali suka fito daga motar, cikin asibitin suka nufa tare da bin tsarin asibitin da idanu har ofis ɗin Dr. Salim suka tsaya. Amir ya shiga, bayan sun gaisa ya ce mishi, "Tare muke da mahaifiyar mu sai matar shi, ya jikin nashi?" Da sauri Dr. Salim ya miƙe tare da miƙa mishi hannu yana faɗin, "Masha Allah, mu je, barkanku da zuwa." Yana fitowa idanuwan shi tozali da Sidra wacce take canza ni akan kujera. Matarsa ce ko? I, Sidra. Tabbas rayuwarsa akwai ban mamaki. To yana cikin wannan yanayin bai hana shi zana ta ba. Soyayyarsu daga Allah ne, in ji Amin. A hankali suke tafiya har suka isa inda yake. Kowa ya shiga banda Sidra da take bakin ƙofar tana jin yadda suke magana da wata mace. A hankali ta dago tare da leƙa matar. Ganin yadda take masa bayanin yadda yake fama da laluran, a hankali ta ratsa cikin su suka yi ido biyu da Anya. Dama Sidra take nema dan ta gama kallon Saratu bata yi mata kama da zanen ba. Kallon cikin idanuwan juna suka yi tare jin matsananciyar kishin juna. Murmushi Sidra ta yi mata tare da takuwa inda Alim yake, ta isa har gaban gadon shi ta zauna tare da saka hannunta cikin nashi. A hankali ta ɗauko hannun shi ta ɗaura hannun shi ta yi akan cikinta. A hankali waye ya sauko daga cikin idanuwanta tana kallon shi, hannunta ta kai ƙirjin shi tana jin yadda yake beating. "Ni ce Sidratul ɗinka, kar ka manta da ni, ka tuna da ni kamar yadda ka tafi ka bar ni, kar ka manta ni duka, ka tuna ni ce ɗin nan renanka," ta faɗa a raunane. "Malam, majinyaci yana buƙatar natsuwa, ba wai kina mishi abin da zai rudar da shi ba," ta faɗa a daƙile. Kallon ta Saratu ta yi sannan ta kalli Sidra wacce take kuma kusantar mijinta. Abin ya ba wa Anya haushi, juyawa ta yi ga Amil ta ce mishi, "Ka yi mata magana ta bar ɗan uwanka ya sarara, domin idan ta matsa mishi zai iya ruɗewa," ta faɗa cikin jin haushi. "Mijinta ne fa, kuma tana tsananin kewar shi, za mu bar shi a nan ta ci gaba da kula da shi don ita ke da alhakin kula da shi," ya faɗa mata. Sake jin haushi ta yi abin da ya yi mata, ɗaukar allurar barci ta yi ta yi mishi. Ta san dole su haƙura da mishi magana tun da ya zuba mata ido cikin yanayin son tana ta a rayuwar shi. A hankali har gizo take mishi. Nimsa idanuwan shi wasu abubuwan kamar gitta da gudu suke tare da taryo mishi abubuwan da suka faru, hatta mugun ganin da gefen. Dafa goshin sa yi tare da kiranta da ƙarfi, "Sidra!" Rungume shi ta yi tare da fashewa da kuka tana cewa, "Alhamdulillah, bai tafi ba, ina tare da shi, ina zaune a zuciyar shi. Allah na gode maka, Ubangiji na gode da ka dubi maraici na, ya Allah na gode maka. Ni ba kowa bace, ni ba komai bace, ya Allah, ba ni da aikin da zan yi alfahari da shi. Alhamdulillah ala kulli halin," ta faɗa haka tana sake wani irin kuka mai cike da farin ciki. Ta ci gaba da cewa, "Na kira ka ka amsa min, na kira ka ka amsa min, na roƙe ka ka biya min buƙatata. Alhamdulillah ya Allah, ba ni da gata, ka zame min gata na. Ya Allah ka bashi lafiya da ƙarfin jiki." Zuwa baya na Saratu ta yi ta rungume ne, ita kanta kuka take, balle kuma Amil da ya fice daga ɗakin. Shi da Nasiru suka fita waje yana goge kwallar da yake shirin sauka. Nasiru ya ce, "Yallaɓai, Alim da Sidra suna mungun son juna. Ba iya son juna suke ba, ƙaunarsu a jininsu take, kuma Allah ya dube su." Haka na ɗaura kaina a ƙirjin shi ina kuka tare da ambaton Allah. Haka suka ficewarsu daga ɗakin suka bar Sidra a ɗakin kanta a ƙirjin mijinta tana kuka tare da saka tsammanin ba zai mata manta rayuwarsa ta baya ba. Ƙarshe ganin kukan ba zai mata ba ya sa ta matsala da shi, ta kwanta a gefen shi tare da fuskantar juna, hannunta yana ƙirjin shi. A haka barci yayi gaba da ita, bata sani ba a duk lokacin da Anya ta zo duba shi ta ga suna barci tare sai ranta ya ɓaci sosai, dan ta fahimci Sidira irin mayin matan nan ne, kuma dole haka za ta bar mata Alim dan da ita ya dace, ba ita wata ba ƙaƙirin da ita ba. Zuwan ta na ƙarshe ne ta samu Sidira ta sauka a gadon za ta shiga ban ɗaki ta tare ta. Shan gaban Sidira ta yi tare da riƙe ƙugunta. "Ke na lura baki da hankali, kin zo kin makale wa mutumin da bai san kina nan ba. Don haka ki tattara ko ma inda kika fito, domin kuwa ya manta da ke, ko da ya farka ba zai taɓa yin ki ba. Don haka abu wani sarkin ba shi ba." Kallon ta Sidra ta yi tare da kallon Alim, sannan ta wuce ban ɗaki ta yi uzurinta, sannan ta fito ta zo inda abin sallah yake ta fara gabatar da sallah. Tana idarwa an yi ta shigo da security ɗin asibitin. "Ku yi waje da ita domin za ta takura wa majinyacin ne." Kallon su ta yi sannan ta miƙe tare da ɗaukar jakarta ta fito da wayarta, sannan ta shiga gallery ta fara ciro musu hotunar su da Alim na bikin, sannan ta kuma cire wedding rings ɗinsu, ta cire nashi ta nuna musu kafin ta ce musu, "Mijina ne, shekaru 5 kenan da auren mu, kuma shaida na ƙarshe wannan cikin ciki na, don haka ke ce zan ce a hana ki shigowa rayuwar mu." Daga haka suka fice daga ɗakin tunda ta gaya masa magana, ta zauna a gaban shi tana kallon shi har ya tashi a barci. Lokacin Amil da Momi sun kuma dawowa, miƙewa ta ta amshi ledar hannun Amil tana kallon yadda Alim ɗin yake kallon su. Ajiye mishi abincin ta yi, ya ɗauke kanshi tare da kallon Momi da Alim. Miƙa musu hannu yayi suka tako da sauri gaban shi tare da riƙe hannun shi.
Kamar mai ciwon baki ya ce, "Twins bro." Wani irin rungume shi Amil ya yi tare da sake kukan farin ciki. A hankali Sidira ta fita daga ɗakin zuwa waje, ta zauna a kujera tana jin yana faɗin, "Momi, wace ce ita?" Miƙewa ta yi da ƙarfi, kafar ta ya riƙe, koma ta yi ta zauna tare da ramshi idanuwan ta, ƙwalla na zuba, sannan ta kuma gwada miƙewa dan cikin da bai wuce wata 6 ba ta ji ya sauko ƙasa sosai. Rike cikin ta yi da hannunta biyu ta shiga ɗakin tana kallon shi, hawaye na zubar mata, ta ce, "Ka manta da ni amma baka manta da kowa naka ba, na gode sosai." Jin zubar abu ta yi a tsakanin kafafuwanta, ruwa ne sosai kamar wacce ta yi fitsari. Da gudu Amil ya fita suka nemo likita. Ko da suka iso tana durƙushe a kan gwiwarta tana kallon Ali. Nurse suna zuwa suka ɗauke ta akan nufi maternity da ita. Ƙoƙarin tsayar da ruwan suka yi da ƙyar, sun fahimci cikin bai kai 7 ba, da ya kai da za su cire mata, don haka suka kwantar da ita na sati 3. Nan ne cikin ya kai wata 7 har da sati 1, kuma a wannan lokacin za a iya cirewa domin ya kai daidai buƙata da izinin Ubangiji. Abin da ya ja mata faruwar haka faduwar gabar da ta yi ne lokacin da ta ji abin da Alim ya faɗa. "Ban san ta ba, ban taɓa tunanin ta ba, wace ce ita? Matata kuma ta ya zan auri yar wannan abun? Ina Imeli take? Wannan zoben da ba da ita muka sauya ba?" Duk yadda Amil da Momi suka so mishi bayani, abin ya ci tara, don dole suka haƙura da shi. Ko da Anya ta zo cikin farin ciki ya karɓe ta suka shiga hira. Abin da ya ba Amil mamaki kenan, har ya ba su guri ta ba shi abinci, yana cikin ci ta kai hannu za ta zara wedding rings ɗinsu. Da sauri ya kalle ta tare da murmushi, sannan ya ce mata, "Wannan zoben baikona ne da budurwa ta wacce kuke kama da ita Emily, don haka kar ki taɓa min shi." "To wancan da ka zana hoton ta fa?" ta tambaye shi. "Wacce wannan? Ban san ta, ban taɓa rayuwa da ita ba, ki yarda da ni." "To ina Emily take?" Shigowar Momi ta bashi amsa, "Ta jima da mutuwa." A razane iya ɗago kanshi tare da neman sauka a gadon, zai koma magana ta tako gaban shi. "Ka ce ka manta da yarinyar ta gama ba da rayuwarta domin kai?" Ta tambaye shi a tsawace. "Momi, kina min tsawa," ya faɗa kamar wani yaro ƙarami. Ranta ne ya ɓaci za ta mare shi, Amir ya riƙe mata hannu. "Momi, ki tana da lalurar shi, baya buƙatar hayaniya. Bari na mare shi, haka zai iya dawo da shi mafarkin da ya koma." Fita ta yi tare da cewa, "Yau za a sallame shi ya je masaukin mu ya zauna, sai Sidar ta haihu za mu bar ƙasar." Ya san halin Momi, tunda ta faɗa haka ba za ta sauya ba. Ɗakin Sidira ta nufa ta same ta kwance, hannunta da ƙarin ruwa, tana barci. Duk sai ta bata tausayi yarinyar, tana ganin jarabawa akan me akan yaranta maza biyu yarinyar take fuskantar kaddara. Dutse tun bayan tafiyar Amir kamar jira ake bar ƙasar, barayi suka shiga gidan, yan kuɗaɗen da suka yi rubda ciki a kai duk suka kwashe, sannan suka tattara wasu abubuwan da yake na nadira wanda Amir ya bar mata bayan sun mata shegen duka wanda ya ja mata naƙuda babu shiri. Ta kira ubanta ya wuce da ita asibiti. Ko da suka isa aiki aka mata inda aka ciro yaro namiji mai kama da Alhaji Abubakar. Da yake jariri ne babu wanda ya fahimci haka sai ita lokacin da ta farka, don haka addu'a ta shiga yi Allah ya kawo mata Amin ko kuma ta kashe Alhaji Abubakar domin rufe komai don kar ya zarge ta. Haka ta zauna a gidansa aka ci gaba da kula da ita bayan an sallame ta. A yanzu abin da na fahimta, dukiyar da Alhaji ya riƙe na su Amin ne da uwarsu. To tabbas dole mu yi kashe mu raba da shi matuƙar ya dawo mana, dole mu karasa aikin da muka fara. In ji Hajiya Surayya wacce take ba Ali shawarar. Ta san Gali da Haruna ba za su shiga batun ba, don haka ta yanke hukuncin kiran Faruk da Ali. Ta san su sanin na hakika kuma za su iya ba da komai nasu domin mallakar wannan dukiyar. Hajiyar mu ai ba nashi kaɗai ba. Me Sidira za ta yi da dukiyar da mijinta ya bar mata? Dole za ta ci tudu biyu, ga gado ga tumanin ta kaba. Kawai ita da abin da ta haifa ka kawar da su har da abin da ta haifa, in ji Faruk. Shegu munafukai marasa tsoron Allah, kun kashe min yaro na, za ku kashe min jika na wanda shine gata na a yanzu, annabi mai azzalumai. Tashi Aliyu yana zuwa tsaya a gabanta. Da kina son jikokin naki ai ba za ki tsaya a raba su da iyayensu ba. Ba don haka duk abin da muka aikata koyarwar ki ce, insha Allah ƙarshen ku ba zai taɓa kyau ba. Wallahi sai kun yi mummunan ƙarshe, sai kun yi mutuwar wulakanci. Ture ta Aliyu ta faɗi kanta ya bugu da kujeran falon, suka ja ta waje aka watsa ta a tsakar gidan, suka koma ɗaki suka ci gaba da tattaunawarsu tare da ƙulla sharrin da zai ɗaura ɗamarar akan shi tare da kawar da Nadira, don sun fahimci ko kashe Ahmed aka yi yaranta na da gadon shi. Wani irin bakin ciki suka ji, dole ita ma a kawar da ita. London wani shegen shakuwa ce ta shiga tsakanin Alim da Anya, duk da an sallame shi yana masaukinsa haka za ta zo ta ɗauke shi su tafi yawo. Baya zama fa, idan zai zauna to dare ne. Saratu da take zama a tare da Sidira kullum sai ta rarrashe ta sosai ta lalace duk da kulawar da take samu daga mahaifiyar shi da kuma Amil din tare da Saratu. Sai manyan idanu da suka rage mata damuwar da ta haifar mata da kumburi, tana ƙoƙarin danna zuciyarta sosai a gaban mutane, amma da zaran sun ba su baya za ta zauna ta yi ta kuka. Jininta ya haura, dole idan kana da imani ka tausaya mata. Aka shiga Sati 2 an shiga na uku suka zo za su tura mata ƙwayar haihuwa, ta ce ba ta so, a barta ta kai watannin haihuwarta tunda ba ta jin komai. Don haka suka sallame ta tunda babu wata matsala da take damunta. Sannan sun ce ta tsaya ta haihu a nan London ɗin. Dole Momi ta sa aka nema musu gida a nan ɗin wanda suka ɗauki hayar wata 6, tunda Alim shi ma magani yake sha. Don kafin ta dawo gidan aka gyara ko ina ɗakin ta da aka ware mata tare da zuba mata kayan da wasan yara da hotunan kwatas da yara da kuma uwa. Haka take kallon ɗakin tare da bin komai da kallo, hawaye na zubar mata, wani irin daukin yaran Amin yake. Wani lokaci kuma haka za su saka ta a gaba har zuwa shagunan sayar da kayan yara sun san shi. Ana ganin shi aka buɗe mishi ƙofar cikin mall ɗin tare da ba su kujera har da ita. Tana zaune aka shiga kwaso mata kaya. Alim da Anya bai san da haka ba sai da suka zo mall ɗin. Ita ma ta zo siyan abubuwa, ta ga Sidra a zaune ana ɗibar mata kayan yara tana dariya. Da yake dukkan su uku ne suka shiga cikin mall ɗin da abin ɗiban kaya. Anya ta dawo gaban ta riƙe da hannun shi, murmushi ta yi mata sannan ta kalle shi. Har yanzu baki haƙura da shi ba, kina nan kin makale mishi mara zuciya, ya ce baya son ki. Rike rigarta ta yi tare da sake murmushi ta ce mata, babu abin da zaki samu a tare da shi, ki tambaye shi zai baki labarin yadda na yi ta cin shi ba dare ba rana. Miƙewa ta iso gaban shi, ganin idanuwan mutane baya kansu, ta kai hannunta ta taɓo mai girma shugaban ƙaramar hukumar wando. Jan zub ɗin shi ta yi tare da kai hannunta cikin wandon ta kamo yallaɓai ɗin shi, sannan ta kalli Anya da ta yi mutuwar tsaye cike da mamaki ta ce mata, karki damu, banda muna cikin mall da akan idon ki zan yi mishi abin da sai ya manta da duniyar da yake. Malam mai cutar mantau, yau ka shirya domin sai na dawo maka da abin da ka manta. Ras matakar ina raye yau sai na saka ka kuka. Bit on bit, ta faɗa masa sannan ta juya za ta koma wajen zamanta. Tana zama ta ce mishi, zip up. Da sauri ya gyara wandon tare da kallon yadda girman cikin ta bai hana ta frozen leg ɗinta ba. Cikin isa irin ta gogaggun yan bariki wacce ta isa da kanta, ta yi nazarin abin da yake faruwa da ita. Idan ta ce sai wani ya taimaka mata akan mijinta, za ta mata marainiya, amma idan ta taimaka wa kanta kowa zai ji daɗin taimaka mata. Dama tana neman hanyar da za ta ci uban Anya, sai gashi Allah ya kawo su mall ɗin. Har sun juya za su tafi, ya juya yana kallon ta cikin wani irin kewar ta. Iya zuwa wannan lokacin ya kamata ya ijiye wasa da hankalinta da yake, domin ya san ta yi haƙuri, bai da reason na punishing ɗinta laifin da ba nata ba. Shi kanshi yana kula Anya ne don ya ɓata mata rai, amma bai taɓa mantawa da ita ko da na saƙon ɗaya ne ba. Ita yake so, ita kuma ta san kanshi, ta kuma san yadda za ta juya shi. A yanzu da ta taɓa shi sai da wani shegen ruwan daɗi ya ɗigo daga jikin shi. Idan akwai adalcin da ya dace ya yi mata, to ba makawa ya koma gare ta. Jan shi Anya ta yi cikin damuwar farce hannun shi tare da juyawa cikin mall ɗin ya koma gabanta yana huci. Tashi, sai kin kashe wutar da kika kunna da hannunki. Banza ta yi da shi tare da ci gaba da raba idanuwanta ta ga ta inda za su fito. Ki taso mu tafi. Juyawa ta yi tana kallon gefe da gefe tare da kallon shi tar. Da ke nake magana, ina son haƙƙina. A ina kake da haƙƙin ka? A gurin matana da kuma cikin jikinta. A to ina take? Ga ta a gabana, kuma cikin jikinta ne nake son yau na ƙara mishi kuzari, don na ji ana zuwa gurin likita wai bai da kuzari. Banza ta yi da shi ya ci gaba da soki burutsun shi, sannan na ce mata, wallahi zan ɗauke ki, ba iyaki ba hatta abin cikin ki zan haɗa na ɗauke ku. Daidai isowar Amil da Momi tare da Saratu, turi suka tsaya suna kallon mamakin yadda muhawara ta kaure tsakanin su. Ƙarshe dai dole suka sake kayan hannunsu sakamakon ɗaukar da ya yi mata. Yana fitowa ya samu Anya tsaye, haka ya wuce ta tare ta tsare masa taxi. Suna shiga ba su tsaya a ko ina ba sai ƙofar gida tare da biyan kuɗin motar. Za ta mishi gardama ya janyo ta a hankali ya fidda ita, suka nufi cikin gidan. Tun a falo yake watsar da kayan jikinta har suka shiga ɗakin ta. Zara rigar yayi tare da zaunar da ita a bakin gadon, ya duka tare da sumbatar cikin ta yana wasu masu sauƙi ajiyar zuciya. Baby, I'm deeply sorry, ga daddyn ki nan ya zo, da fatan ba a yi fushi da shi ba. Banza ta yi da shi ta nemi ƙwace kanta. Cire bobs ɗinta yayi yana murmushi tare da kama nipples ɗinta yana murzawa. Riƙe hannun shi ta yi tare da kallon cikin idanuwan shi. Kai da ka manta komai, me za ka yi da shi? Me za ka yi da abin da baka san mafarin shi ba? Kyale dan Allah, cikin kuna da kake kira naka, kar ka ƙara wannan yunƙurin domin allura za ta tono garma. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.